Wannan hadisin yana karantar da mu mu taƙaita ta wajen wa'azi, mu taƙaita li'alla tamallu halqulubu, saboda kada zukata su tsani wa'azin, fa yafutu maqsuduha. Da zaran zukata sun tsani wa'azin, to makasudin wa'azi kuma an yi asararsa. Saboda haka yasa a yi hikima ta wajen gabatar da wa'azi. Idan ya zama a ko da yaushe ana wa'azi a masallaci, za ga mutane na gudu. Sai a dubi wasu 'yan lokuta a saka a masallacin, ba ko da yaushe ba, don wani yana ganin kamar gwaninta ne, bayan sallar asuba malam wani zai wa'azi, bayan azahar wani zai wa'azi, bayan la'asar wani ya wa'azi, magariba wa'azi, isha wa'azi. Wallahi ka sa ido, za ga masallacin sun kare, saboda kowa zai guda ba wannan abu kamar dole. Shi kuma da yawa za ka ga wasu suna ganin in sun yi haka sun raya unguwa, ba haka ba ne. Babu tausayawa ma ta sashin wa'azin. Don haka yasa Abdullahi bin Mas'ud da ya faɗi wannan, kuma shi bai ma faɗa ba sai da ya aiki da wannan hadisin. Domin abin da ya faru, akwai almajirinsa da ake kira Abu Wa'il, asalin sunansa Shaqiq bin Salamat al-Kufi, wani babban tabi'i ne, Allah ya masa rahama. Yace kana Abdullahi yudhakkiru an-nasa fi kulli khamis. Shi Abdullahi bin Mas'ud baya wa'azi sai rana ɗaya tak a sati, ranar Alhamis. Ranar Alhamis yake yi, daga Alhamis sai wani Alhamis. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce, kai ya Aba Abdurrahman, lawadittu annaka zakkartana kulla yawmin. Ni na so a ce saboda iya wa'azinka ka ringa mana wa'azin nan a kullum. Kala, sai ya ce, amma innahu yamna'uni min zalika, abin da ya hana ni in ringa muku azumi wa'azi a kullum, ya ce inni akrahu an umillakum, ina tsoron kad in sa muku tsanar wa'azin, saboda idan ina yi a kullum za a waye gari kun tsani wa'azin. Sai ya ce wa inni atakhawwalukum bil mau'iza kama kana an-nabiyyu yatakhawwaluna biha makhafata as-sa'amati alaina. Kaji dalilin da yasa ma ya kawo hadisin. Yace abin da yasa nake kiwon hankalinku ta yin wa'azi, saboda haka annabi ya dinga kiwon hankalinmu mu sahabbai, yana tsoron ya sa yayi wa'azin da tsanani ta inda za mu tsani wa'azin, saboda abin zai gundure mu ya gimshe mu. Wanda riwaya tana Sahihu Muslim, babu iktisadi fil mau'iza, hadisin 2821. Akwai riwayar da ya ce yake cewa kunna julusan inda babi Abdullah, muna zazzaune a kofan gidan Abdullah bin Mas'ud. Suna zazzaune, sun riga sun san dai ba za a yi karatu ba sai ranar Alhamis. Famarra bina Yazid bin Muawiya an-Nakhai. To sai akwai wani ya zo zai shiga gidan, shine ake kira Yazid bin Muawiya. Fa kunna lahu, sai muka ce mar a'limhu bi makanina, don Allah idan ka shiga gida ka sanar da malam ga almajirai dai sun taru a kofan gida. Kaga wannan ma wata magana ce kenan, almajirai za su gaya wa malami ya fito ya koyar da su. Fa dakhala alai, da shi Yazid bin Muawiya ya shigo wajen Abdullah bin Mas'ud, falam yalbath an kharaja alaina, yana shiga sai muka ga malam ya fito. Abdullahi dan Mas'ud yana fitowa sai ya ce inni ukhbaru bi makanikum, ai ba ma sai kun gaya ma wannan da ya shigo gare ni ba, amma riga an gaya min almajirai sun taru, amma na ki fitowa. Fama yamna'uni an akhraja ilaikum, ga abin da yasa ba na son fito in ringa karantar da ku a kullum, babu abin da ya hana illa karahiyatu an umillakum. Sannan sai ce inna Rasulallah kana yatakhawwaluna bil mau'iza. Abin da yasa Alqadi Iyad ya kawo wannan, saboda ya nuna maka tausayin manzon Allah hatta gefen wa'azinsa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ka samu iya koyi da shi. Sai ya kawo hadisi.